Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Rayuwar Anisa, kashi na 7. Anisa tana shiga falo ta samu Momi zaune tana kallo. Da kallo ta bita ta shigo ta zauna kusa da ita sosai. Momi take kallon Anisa yayin da Anisa ta sunkuyar da kanta kasa. Ba ta son Momi ta gane halin da take ciki. Daga ina kike? Kallon Momi ce ta fashe da kuka tare da cewa, "Momi, na fita siyan kati ne, wasu mutane suka kama ni. Suka tafi da ni wani waje da ban san ina bane." A matuƙar tsoraci Momi ta ce, "Ina suka kai ki, Anisa? Me suka yi miki?" Momi ta tambaye ta a firgice da tsantsan tsoro. Sake fashewa da kuka ta tamkar ranta zai fita, tana wani irin shasheka. Ta ce, "Momi, ban san ina ne wajen ba, kuma Momi sun mun." Sai kuma ta sake fashewa da wani matsanancin kuka. Momi ma fashewa da kuka ta tare da cewa, "Karki ce da ni fyaɗe suka yi miki, Anisa, karki ce mun haka. Karki ce mun sun lalata miki rayuwarki, Anisa." Anisa dai kuka take sosai, ta kasa cewa komai sai da suka ɗauki lokaci haka kafin Momi ta zagaita da kukan ta miƙar da Anisa. Ita ma wacce kukan take ta nufi ɗakinta da ita. Bayan Momi ta zama da Anisa a bakin gado, ban ɗaki ta shiga ta haɗa wa Anisa ruwa mai zafi. Sai da ta gama ta fito ta ce da Anisa ta kwaɓe kayanta. Ba musu Anisa ta kwaɓe ta bi bayan Momi suka shiga. Momi ce ta gasa mata jikinta, tana yi tana hawa har ta gama ta sake haɗa wani ruwan ɗumin. Ta ce da Anisa ta shiga ta zauna. Ba musu Anisa ta shiga, fita Momi ta wuce kicin ta haɗa mata ti mai kauri. Ta soya mata kwai sannan ta dawo ɗakin. Akan tebur ɗin da yake ɗakin ta ajiye sannan ta sake shiga ban ɗakin. Cewa ta yi, "Ki fito." Fitowa Anisa ta ɗora tawul sannan ta dawo ɗaki, har sannan kuma hawaye ba su bar idanuwanta ba. A bakin gado ta zauna, ti Momi ta miƙa mata tare da plate ɗin kwai ta ce, "Ki ci wannan kafin ki sha magani." "Momi, na koshi." Wani kallon Momi ta watsa mata tare da ce mata, "Ki ɗauka ki ci na ci." Da sauri ta ɗauka ta kai bakin ta, ba don Anisa tana jin daɗin shi ba haka har ta shanye ta ajiye kwaf ɗin. Magani Momi ta ba Anisa. Sannan ta tayi ta fita daga ɗakin ba tare da Anisa ta sa kaya ba, ta kwanta a kan gadon. Da wasu hawaye da suke sake zubo mata. Tun da Aryan ne da gida yake kai kawo a ɗakinsa, sam ya rasa abin da ke mishi daɗi. Idan ya tuno abin da ya faru da su ɗazun sai ya ɗora hannu a ka. Ya ta neman yafiyar Allah, gabaki ɗaya hankalin shi ya mugunta shi, ya rasa me yake mishi daɗi. Kasancewar a gidansu idan dai za su ci abinci baki ɗayan su ke haɗuwa a waje ɗaya. Kowa ya hallara amma banda Aryan da tun da za ke jiran fitowarsa. Kallon Sadiq Abu ya ce, "Je ka kira min yayanku." Miƙewa Sadiq ya yi nufi ɗakin Aryan, da sallama ya shiga. Aryan yana kwance daga shi sai gajeren wando. A tsakiyar gadon yana cikin bargo. Da sauri Sadiq ya karasa inda yake tare da cewa, "Ya Aryan, baka da lafiya ne?" Bude idanuwansa ya da kira ce, "Zazzabi nake ji, Sadiq." "To shine ka zauna a gida baka kira likita ba? Bari na kirawo shi," Sadiq ya faɗa yana saurin miƙewa. Riko hannun shi Aryan ya ce, "Ka bar shi, na sha magani. Wani abun kake so?" Kallon shi ya cike da tausaya ce, "Abu ne yake kiranka." "Oke." Miƙewa ya yi tare da zira lafiyarsa. Kallon Sadiq ya ce, "Mu je." A zaune suka samu sauran yawan nasa har sun fara cin nasa abincin. Gaida iyayen nasu yayi da rasasshiyar muryar shi. Kallon sa Momi ta ce, "Aryan, baka da lafiya ne?" Da sauri Aryan ya girgiza kansa ya ce, "A Momi, kaina ne yake min ciwo." Duk sanda suka mishi sai da suka gama cin abincin Abu ya ce, "Ɗazu ka kawai Idris takardun?" Wani irin faɗuwa gaba Aryan ya ce, "Abba, na je baya gida kuma lokacin kaina ya fara ciwo. Shine na wuce asibitin Dr. Najib. Ban samu na dawo da wuri ba," ya faɗa tare da zari idanuwansa. "Yanzu ina takardun?" "Suna ɗaki, Abba." "Oke, da koka ba Sadiq ya kai mishi yanzu." Da to, Aryan ya amsa ya miƙe ba tare da ya ci abincin ba. A daren ranar Momi da Anisa da Aryan haka suka kwana, babu wanda ya rintsa a cikin su. Momi kwana ta tana sallah tana da Allah ya dawo mata da hankalin mijinta. Sannan Allah ya tona asirin wanda ya aikata yarta wannan aika aikar. Washe gari da Aryan ya zo, Anisa kin fitowa ta tun yana waje cikin motarsa yana jira har ya gaji ya fito ya nufi cikin gidan. Lokacin Maryam da Mama suna tsaye a gaban sabuwar motar Maryam. Mama ta bata wasu kaya a babban leda, da alama aikenta za ta yi. Aryan san bai kula da su ba, wuce wasu kawai ba tare da ya waiga ya kalli sashen su ba.
Kallon mama Maryam ta tare da cewa, "Mama, kin gani ko? Kin gani ba? Ya zo da kafarsa wajen ta. Wallahi mama, har yanzu yana son ta." Tai kamar za ta yi kuka. Murmushin takaici ma wata ce, "Karki damu, idan ma yanzu bai tsane ta ba, nan da lokaci kalilan zai tsane ta. Ke dai ki kwantar da hankalinki. Aure kamar an yi an gama ke da Aryan." Ajiya zuciya Maryam ta yi tare da cewa, "Mama, ba zai aure Anisa ba kenan?" "Ba zai taba auren ta ba Maryam, ki tafiyar ki dan duk wannan bata lokaci ne." Cike da jin daɗi Maryam ta shige mota tare da tayarwa. "Dole na koma wajen boka," cewar mama tana sakin wani murmushi. A falo Aryan ta da momi zaune ta yi jungum tamkar wacce aka aiko da saƙon mutuwa. Ganin Aryan ne yasa ta sakin murmushi tare da cewa, "Sani da zuwa Aryan, shigo mana." Kai a ƙasa Aryan ya shigo ya zauna a ƙasan kafet tare da gaishe ta. Amsa momi ce tana tambayar su mami. Aryan duk amsa mata da suna lafiya. Shiru ne dan biyo baya kafin hankali Aryan ce, "Dama gobe idan Allah ya kai mu zan wuce Dubai. Kuma zan dan kwana 2 kafin na dashi, yasa na zo mi sallama da ita." Shiru momi ce kafin ta ce, "To bar na kira maka ita." Ta miƙe ta shiga ɗakin Anisa. Kwance momi ta samu Anisa ta yi nisa cikin tunani, hawaye na bin fuskarta. Zama a kusa da ita momi ce tare da dafa ta ce, "Ki kwantar da hankalinki Anisa. Ki bar duk wannan tunane-tunane, Allah ya riga da ya rubuta a cikin kaddara ki, babu mai iya canjawa. Ki yi haƙuri, ki bawa Allah komai, Allah yana tare da ke. Ki tashi ki je ki wanke fuska ki zo falo, Aryan yana jiran ki." Da sauri Anisa ta miƙe zama tunda momi ta ce Aryan ya zo. Wasu sababbin hawaye suka sake zubo mata. "A'a momi, ni ba zan je wajen shi ba." Murmushi mai ciwo momi ta ce, "Kin zuwa wajen sa ba mafita ba ne Anisa, kina ji dai ya zaɓe ki a matsayin matar da zai aura. Duk da ina jin yanzu ba lalle ya aure ki ba, amma tashi ki je, karki bashi yana jira." Mikewa ce ta shiga banɗaki ta wanke fuskarta. Hijab kawai ta ɗauka ta sa ta fito. Limshe idanuwa a ne ya gani irin tarbar da momi ta mishi. Hakan na nufin Anisa bata faɗa mata komai ba kenan. Gyara zaman sai yana jiran fitowar ta, ganin shigan momi ya ɗauki lokaci amma shiru Anisa bata fito ba. Har yana shirin miƙewa ya ji motsin mutum. Komawa ya zauna tare da ƙurawa a hanyar ɗakin ido. Tunda ta fito yake kallon ta har ta ƙaraso ta zauna a kujerar da yake kai. Sake kallon ta ya ganin duk ta rame a kwana ɗaya kacal, sai yake jin wani tausayin ta tare da wani irin mugun santa da yake shiga duk wani sashi na jikinsa. Idanuwansa ya lumshe tare da buɗe su yana sauke su a kanta. Anisa kanta a ƙasa sun ta ki dago idanuwa ta kalle shi. Murmushi ya ce, "Sarauniya, yana ɗauka mulki ne ya tashi." Kin kula shi Anisa ta tare da juya kanta gefe guda. Murmushin ƙarfin hali Aryan ya miƙe da kujerar da yake kusa da ita. Ya fara magana a hankali. "Na san har yanzu biki kike da ni Anisa. Ba lalle dama ki fahimce ni ba, amma dan Allah ina mai ƙara baki haƙuri. Ki yi haƙuri ba dan ni ba, don kuma hali na ba. Ki yafe min dan Allah. Zan ta neman yafiyar Ubangiji ya yafe min, idan ke baki yafe min ba, Allah ma ba zai yafe min ba." Hawayen da suka tara a idanuwansa ya goge, sannan ya ci gaba da cewa, "Gobe idan Allah ya kai mu zan tafi Dubai, amma zan da nan da wata 2 saboda magana auren mu. Ba zan koma ba sai an yi auren, amma kafin na da ina so na ga kin dawo a nisar ki ta da, ba wacce nake gani yanzu ba. Ki manta da duk abin da ya faru, Allah ne ya rubuta mana shi a cikin kaddaran mu." Share hawayenta Anisa ta amma ta kasa cewa komai. Murmushi kawai Aryan ya tare da ciro kuɗi a aljihunsa ya ce, "Ga wannan, ni zan tafi, ki min addu'a da fatan alkhairi." Nikewa tsaye Aryan ne yana kallon ta, ita kam ta ki daga idanuwa ta kalle shi. "Tashi ki raka ni mana kanwata," cewar Aryan cike da zolaya duk dan ta saki ranta. Kin miƙewa ta tana jin su ta banza da shi. "To ki ce wa momi na tafi." Yana gama faɗan hakan ya fita ya bar falon. Fashewa da kuka Anisa ta tare da kwanciya kan kujeran. Momi ce ta fito tana kallon ta tare da kuɗin da ke gabanta. Zama ta kusa da ita ce, "Wato Anisa, ba za ki bar kukan nan ba. Kina son ki sa kanki wani ciwon ne, ni ma ki tayar min da hankali. Ko so kike nema ki ga ciwo ya kayar da ni ne, ko ciwon zuciya kama ni?" Da sauri Anisa ta goge idanuwanta ta miƙe tsawon tare da cewa, "A'a momi, bana fatan wani abin ya same ki." "To idan ba kya son hakan, kar na sake ganin kina kuka ko wani tunani, kin ji?" "To momi, insha Allah." Kudin momi ta kalla ta ce, "Wannan fa?"
Ya tsine fuska ta ce, yaya ne ya ajiye? Ya ajiye ko ya baki? Shiru Anisa ce bata ce komai ba dan ta san halin momi yan sai ta hauta da faɗa. Ɗauki ki je ki ajiye a ɗakin ki. Da ɗan mamaki ta kalli momi, sai kuma ta ɗauki kuɗin ta wuce da shi ɗakin ta. A yar jakar da take fita da ita ta jefa kuɗin, ta kwanciyar ta akan gado. Tunda mama ta koma a ɗaki ta kasa zaune ta kasa tsaye, duk hankalinta ya tashi. Ganin Aryan ya zo wajen Anisa bayan boka ya gama tabbatar mata an raba su. Wayarta ta ɗauka ta kira Hajiya Saratu, ba ta wani daɗe tana ringin ba ta ɗauka. Sai da suka gaisa sannan mama ta ce, ƙawata, ina jin fa dole mu koma wajen bokan nan dan akwai wani aiki da bai yi ba. Da dan mamaki Hajiya Saratu ta ce, wani aiki ne bai yi ba Hajiya Laila, bayan idan boka ya aiki nan take yake kama? Wallahi ƙawata, baki ɗaya yayi aiki, musamman na Alhaji, dan yanzu haka ni ce nake yanda na ga dama da shi. Na wannan yaron Aryan da yarinyar na Anisa mana, yanzu fa ya zo gida wajenta. Dan zaro ido Saratu ta ce, gaji dan iskan yaro, wato har yanzu ba su rabu ba. To wallahi ƙarya suke, dole sai mun raba su ko suna so ko ba sa so. Ƙawata, ki kwantar da hankalinki, gobe idan Allah ya kai mu zan zo mu je wajen nashi. Ni ma akwai wani aiki da zai mun, ta faɗa a sanyaye. Dan murmushi mama ta ce, wani aiki ne ke kai yanzu za a yi miki ƙawata, bayan gida duk yana hannunki sai abin da kika ce. Numfasa Sarar ta ce, ke dai ki bari kawai ƙawata. Wai fa jiya Alhaji ya zo min da wani magana, wai aure zai yi. Tsofai tsofai da shi, ko kunya baya ji ya ce wai aure zai yi. Sannan ya rasa wacce zai aura sai Murja a ɗaki na, wacce watannin bayan mijinta ya rasu. Dafa ƙirji mama ta ce, na shiga uku ne Naila. Wai Alhaji Murtalan ne zai yi aure, sannan auren ma na cin amana? Murja miye naki? Murja miye naki bata sani ba tabbi. Wallahi ba su isa ba, ki bari ga wata yanzu zan zo gidan naki. Ai wannan maganar banza ce, cewar mama tare da yanke waya. A hanya Maryam ta haɗu da Hamza a bakin hanya yana siyan 'ya'yan itatuwa. Bakin tiya inda ta ga motarsa tana kallon sa har ya miƙa wa mai kayan itatuwan kuɗinsa, sannan ya juyo yana kallon ta tare da saka mata murmushi. Motar ta ya shiga tare da cewa, Maryama sarauniyar mata, daga ina haka? Murmushi ta yi ta ce, wajen ka na zo, ko na yi laifi? Dariya ya ce, ina fa laifi, ai kuwa kamar kin san ina so na je gida. Na ɗauke ki na kai ki shopping. Cike da jin daɗi Maryam ta ce, wayyo Allah, sai gashi na zo, sai mu wuce kawai, dama akwai abubuwan da nake son siya. To mu je yanzu a motar ki ko a motata? Ya tambaye ta. Dan jimtiri kafin ta ce, gaskiya na fi son mu je tare a mota ɗaya. Mu je na ajiye mota ta a gida sai mu wuce a motar ka. Dan jinjina kai yayi tare da cewa, an gama ranki ya daɗe. Fita daga motar ya cike da farin ciki, ya samu nasara abin da yake so. Tafiya suke tana gaba yana binta a baya har suka karaso gidansu. Hon ta mai gadi ya buɗe mata gate. Ta shiga da gudu ta yi fakin, tana gama fakin mama ta fito. Kallon Maryam ta ce, baki tafi ba ne? Murmushi Maryam ta yi ta ce, mama wallahi za mu fita da Hamza shopping ne, shi yasa har na fita na dawo. Ki bari gobe sai na kai saƙon naki. Murmushin jin daɗi mama ta ce, to ai shikenan sai kun dawo. Ni ma gidan Hajiya Saratu zan tafi. To mama sai kin dawo, cewar Maryam ita ma ta fita. Gaban motar Hamza ta buɗe ta shiga, wani irin kallo yake mata tun fitowarta har ta shiga motar. Kashe mishi ido da Maryam ta yi ta ce, irin wannan kallo fa ai yayi yawa. Ajiyar zuciya ya ce, wallahi ke ce baby, duk kin tafi da hankali na, ban taba ganin mace mai irin surar ki ba. Ki ga yanda kike fa, ai ba kowace mace take samun irin wannan halitta ba, cewar Hamza yana sake kare mata kallo. Murmushin jin daɗi ce ta ce, na gode baby. Matsowa yayi tare da shaka gamshin turarenta. Baki ɗayan suka wani limshe ido ta da bayan Maryam ta ce, baby. Murmushin ƙarfin hali ya sannan ya tare da motar suka bar ƙofar gidan. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah.